صلى الله على الباكين على الحسين، صلى الله على المقتول بكربلاء، صلى الله على الباكين على الحسين، صلى الله على المقتول.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka saba kawo muku wato bayani akan yadda tattakin 40 yake gudana daga Najaf zuwa Karbala a ƙasar Iraki. To yau ma muna tare da ɗaya daga cikin maziyarta a wannan shekara din, wanda za ku ji wane ne shi daga bakinsa insha Allah. Fatan za ku gabatar mana da kanku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Alhaji Bashir Dandago, ɗaya daga cikin mawaƙa na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mawaƙa na Ahlul Baiti a jihar Kano.
Masha Allah. To aka rauka Allah, ko za ku gaya mana yau kaman shekara nawa da kuka fara zuwa, koko da yau wannan karan ne na farko?
To muna ta addu'a, muna ta addu'a. Ko da bana nan ne aka aikin haji, a can ma na sake roƙar zuwa wannan waje, da kuma dai Allah ya amsa kuma ya tabbata ga gani a wajen insha Allah.
Masha Allah. To da kuka zo kuma ya kuka ga ita kanta Iraki kenan? Kafin mu zo kan yadda kuka ga yadda al'amura ke wakana na su 40 din.
Abubuwa da ganin Iraki ya yi abubuwa suna da yawa. Ba ɗaya ba biyu ba. Ban ina ganin ta a karance ko makamancin wani abubuwa, ban san ta a zahiri ba sai wannan zuwan da ne. Kuma na samu abin da ban tsammani a ciki ba. Babban abin da ya fi burge ni kuma ya bani sha'awa har ne maganarsa shine ni ban ga hujja da ɗan Iraki zai tafi wato wuta ba da kansa. Shi in ka gan shi a wuta, to shi ya kai kansa da kansa, ra'ayinsa ne kai shi. Inna Allah zai bayan Allah a wajen wanda suka ba da jininsu wa Allah a lokuta wani kamun kafa da su kai wani abu ne na daban. To kai kuma ka amince ka zama shagalalle, wannan rabon a ɗiba babu kai, to kana da matsala gaskiya. Ita na Iraki tana da wani bigire na wato na sashen addini mafi girma. Wannan shine abin da na tarar gaskiya wannan zuwan nawa.
To masha Allah. To amma yanzu kuma na ga lallai kun shigo layi ana ta tafiya da ku zuwa Karbala din. To ya kuka ga yanayin yadda hidima da kuma su mutane suke tafiya zuwa Karbala din?
Yanzu misali ka yana na je aikin haji, tsakanin haji da umara na je haji, na je haji ya kai sau huɗu ko biyar, suna haka umara na jijje. Abin da muka fi gani kenan a wajen hidima. To amma a wannan zuwan na sai na ga cewa can din ana yin hidima, amma fa ba irin wannan, wannan daban ci. Babu inda zaka tafiya irin wannan tafiyar ta kilomitoci masu yawa, kuma ba za ka tafi ka da ishirwa ba za ka, sai dai ka ga dama. Duk abin da kake buƙata za ka samu a hanya ana baka. Akwai wani sashi da ya shiga ma na ga yadda ake yanka dabbobin ma gabaki da wani kanki ma dabba daban mu ba mu saba yankawa, amma a wannan tafiya ana yankawa a raba al'umma. Saka ni ba taɓa ganin hidima wa addini irin wannan ba gaskiya sai a nan.
To shikenan, yanzu kamar wani fata kuke yi na ƙoƙarin ganin kun dawo a rayuwar ko kuma makamancin wannan wanda ya danganci shi kasancewa da halarta irin wannan ma'atin din na sai Imamu Husaini?
Abu ne da ya zama na Ahlul Baiti, kuma in ana magana Ahlul Baiti na baka ce Imam Husaini, ai magana ta kare. Saboda haka duk wani mai son ya samu rabo duniyarsa da lahirarsa, yau a ce ya tashi kawai, a ce ƙaunan nan ma kawai ya tashi da ita a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya gama cin nasarar da ake buƙata. So haka ni abin da yake ganin nasarori a bayyane suke, gashi nan ana ta ganin su kala kala tunda muka zo.
Dama kuma akwai irin wayanda za ka ga duk wanda suna ɗaukan duk wanda ya zo Karbala ziyara Imamu Husaini, ko 40 ko ba 40 ba, duk da akwai sahabbai da kuma manyan bayan Allah ana akwai, za ga ba wato wasu ba sun cika zuwa ba ne saboda suna ganin suka zo kawai dan shi'a ake za a kira mutum. To kamar wannan lurar tasu ha gaskiya ne ko kwadai?
To wannan magana tsohon yayi ne ga masu ilimi da sanin duniya. Abin ya zama tsohon yayi gaskiyar magana. Idan ni ba kadire ne, ina baka tabbaci akan cewa idan har zan ce babu Iraki, to babu Kadiriya, babu ita. To jagoran nata na duniya yana cikin Bagadaza. Saka me zaka ce kai in ka zo nan wajen wata matsala ce ta daban? A'a, ai ka taho wajen Sidi Abdulkadir Jilani misali, to gafa gafa kakanninsa wanda shi ma nan yake tahowa ya kwashi madadin. Zaka kan ya ce Allah ya kaka da kanka. To ina ganin wannan magana ta a jefa ka wani ɓangare, to duk wanda aka jefa shi wani ɓangare aka ce ba shi da Ahlul Bait, ba shi da Nana Sayyidina Aliyu, Fatimatu da sauran ƴaƴanta, ba ka da su a addini, to ba ka da addini kawai.
To yanzu a matsayin ku na mawakan Annabi da iyalan gidan Annabi, zuwa ziyarar nasa ya faranta muku rai sosai. So ba mamaki kila ma bayan kun koma gida a ji tsaraba. Akwai tunanin hakan ko dai?
Kawai insha
Ai ba sai an koma gida ba, kai dai bi mu hankali, wata ba ka fara jin wata anan kafin a ce mara baka ji wata, inda rubutun ake kuma tafiya ake.
Eh, gaskiya ne.
Ana samun zama a yi rubutun.
Gaskiya ne.
Ballantana kuma a zauna a gida. Ni duk rubutuna a wajen nake yin sa.
Eh, gaskiya ne.
Duk waƙa ta daga yabo daga na shi, ko da a Madina, na Madina ne, to a Madina na rubuta shi, zuwa ne da shi Kano kawai.
Allah sarki.
Insha Allah.
Allah sarki. To shikenan, na san yan uwa masu kallon mu kun ji tattaunawar yadda ta kasance tsakanin mu da shi Malam Bashir Dandago. Na san ma'arufi ne musamman nahiyar mu ta Najeriya, ko in ce Afirka baki ɗaya. To insha Allah muna fatan Allah ya maimaita mana, ya kuma sake maimaita mana da rai da lafiya. Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan ziyara da maziyarta suke ta faman yi daga Najaf zuwa Karbala, ko kuma daga wurare mabambanta ma da suke shigowa domin su isa zuwa ga Imam Hussein alaihi salam, sakamakon kiran nan da ya yi wanda har yanzu ba a manta ba kuma ake ci gaba da raya wannan kira, shine na halmin nasirin yansurna. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tashe mu tare da Imam Husaini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malamin gode, Allah ya saka alkhairi.
Masha Allah.
Insha Allah.
صلى الله على الباكين على الحسين، صلى الله على المقتول بكربلاء، صلى الله على الباكين على الحسين، صلى الله على المقتول.